Shine kafin ta fara firamare. Wata tun daga firamare da ta fara ba ta zaune a gida. Shekara 6, rabi a gida, rabi a kan titi. Ta gama shekara 6, ta sake tafiya wata boarding school za a kai ta. Shekara nawa? 6. In ka haɗa ga 6 ga 6, shekara nawa ta akan titi? 12. Ta zo ta sake tafiya, ta je ta tafi jami'a, shekara 4. Shekara nawa? Ga 6 ga 6 ga 4, eh, kaga shekara 16. To wannan fa in ba a samu matsalar yajin aiki a Najeriya ba, karanci in ta gama karatun shekara 4, za ta je ta yi sabis shekara 1 in digiri ne. Kun ga shekara sha nawa? 17. A shekara 17, shekara 6 ta yi na zaman gida, yawancin shekarun sai yadda hali. Ta wayancan a cikin wayancan shekarun, in ba sa'a ba, ku bibi 'ya'yanku ku gani a boarding school in suna rayuwa, za ku ga cewa mace ba ta jin kunyar ta yi tsiraici a gaban 'yan uwarta mace. Haka suke. Daga nan ne duk galibin waɗanda suka shiga harkar lesbian, wallahi daga nan suke fara. Wannan yana daga cikin matsaloli. Ta kuma shedan sai ya zo ya zayyana abin. Yanzu mu a Kaduna an taɓa yin wani case, har kotu sai da aka kai su. 'Yan sanda suna zaune a police station, sai ga wata ta kawo ƙarar wata, wai ta biya ta sadaki, wai ta aure ta, wai tana ganin ta da wata bata gane ba. Wallahi yadda kuka ji haka haka aka kitsin. Daga nan 'yan sanda suka ga to a wannan abin wani irin iskanci ne haka da rana, wai mace ta zo tana cewa wai ita tana da kishi, wai ta biya sadaki ta auri wanci, wai kuma tana ganin ta da wasu. Wallahi musulmai ne, wallahi ba kafirai ba ne, musulmai ne. Daga nan rigima kaya kaya sai kotu, sai da alkali ya musu bulala. Ina ganin da hafiran ina da shi a wayata wacce aka yi da kowace daga cikinsu, wai ta aure ta, mace da mace. To shedan ya yi tazinin abu, ya ƙawata abu. Akwai wanda ya auro wata bai san cewa tana da matsalar nan ba, wallahi ko da ya ankara ta riga ta lalata kanwar shi. Ya riga ya auro ta, ya shigo da ita gidan, bai san cewa ɗan lesbian ba ce. Ta ja kanwar shi a jika tun yarinyar ba ta yadda, har ta fara yadda, ta yadda cewa ta in ta yadda ta aminta, kullum idan sun yi wannan harkar da ita za ta ɗauki ₦2,000 ta bata. To sai ku lissafa min, mace tana zaune a gida, an ce kullum za a bata ₦2,000. Idan kuka yi times ɗin 2,000 a wata so 30, nawa za ta samu? 60,000. Kuma kun ga ba zai kawo wani abu a ransa ba. Komai dare ko benan ƙanwata ce za ta zo ɗakin matar yayanta ta kwana, yana miji, da wuya ya iya kawo wani abu a ransa. Malam, tafiya ta riga ta yi tafiya, ƙanwar ita ma ta zo ta yi nisa cikin harkar. Ko da aka dawo a ji ta ina ta shiga, ya aka yi ta faɗa, sai aka gane cewa matar da ya auro ce ita ta zo ta saka ƙanwar shi a ciki. Kun ga aure ya zama masifa, ya zama bala'i. Akwai mijin da ya auro mata, bai sani ba cewa ashe dukkansu 'yan lesbian ya auro. Da ta farkon tana yi, ta biyun ma da ta zo sai ta samu ta farkon tana yi. Sai ya ga suna mugun shiri, ba a faɗa. Irin kishin da ya kamata a ce tsakanin mace da mace babu. To har alfahari yake yi da wannan, cewa wallahi shi kan Allah ya taimake shi akan matan shi, gidan shi ana zaman lafiya. Idan aka ga amaryar shi da babbar da ƙaramar, wallahi za a ɗauka 'yan uwa ne. Ranar nan wani abu ya fitar da shi da daddare, ya dawo gidan lokacin da ba su yi tsammanin zai dawo ba. Yanayin yadda suka riga suka tsinduma cikin harkar, tafiya ta riga ta yi tafiya, har ya faɗo ɗakin ya zo ya tsaya kansu, ba su san ya shigo ba. Wannan yana daga cikin musifar da kuma wallahi tallahi za ku ga wanda suke harkar manyan a cikinsu.
Bibiyar ƙananan yara suke da kuɗi a hannunsu. Ƙiri-ƙiri yanzu mace tana iya kallon ki kina mace ta ce wallahi sha'awar ki take saboda masifa. Wallahi sai mace ta faɗa wa mace ‘yar uwarta haka saboda masifa da bala'i. Allah ya kiyaye. Ɗazu akwai wata yarinya da na sani, cikin misalan da muka bayar na maganan irin wannan kar irin iyayen nan ne masu mugun tsanani da matan shi da 'ya'yan shi, kowa a firgice yake. Yarinyar ta gama secondary school, ta ce tana so za ta yi aure, ce kar ta sake kawo mai maganar banza. To dama tana neman hanya ba ta samu ba, sai ya zo ya ce jami'a za ta tafi. Wallahi malam, tun da yarinyar ta tafi jami'a, ta je digirin da yake nema, ta tafi, ta je ta nemo. Amma wani abu da ta tashi wa baban shine da ta tashi da in ta tafi sai ya zamanto a semester da ake yi so uku a shekara, wani lokaci so ɗaya take dawowa. Sai ta zamanta a makaranta, ko dawa ba ta yi. Sai ya ɗauka saboda tsabar ƙoƙari da karatu ne ya sa ba ta dawowa. Bai san kuma takurar shi take kauce ba. Rayuwar da ya hana ta a nan, ya hana ta yin aure, ya hana ta yin saka, da ta fita ta samu cikakken yanci. Ku je idan akwai jami'a a jihar Yobe, ku je abin da ya shafi ɓangaren mata, me suke ce masa, hostel ɗinsu, za ku ga dokar jami'a shine kaɗai hostel ɗin ne ba a yadda kai ka shiga ba. Amma in ka je wajen hostel ɗin ka tsaya duk dare, idan yarinya ita tana so ta fito ta zo ta same ka a inda kake, za ta zo. Kuma wallahi in za ku shiga mota a gurin, ku kwana a gurin, ba mai tambaye ka wannan wace ce, kuma ba wanda zai tambaye ta ke waye wannan kuke tare da shi. Duk abin da za ka yi da ita a motar za ka yi, kuma wallahi ba wanda zai magana. A to da daddare a ce mace ta zo ta shiga mota ƙarfe 12, sha ƙarfe 1 suna tare da mutum a gurin da yake akwai alaman duhu-duhu, ciyayi ne a makaranta, ba wanda zai ta tambaya wannan wace ce. Ai ko kun san sai da hali. Da aka je, yarinyar da ta gama karatun ta dawo, ta zo ta ce baban gashi ta dawo mai da kwalin digirin. Wala ba ɗauki lokaci ba ta mutu. Bai san cewa ba ashe ko da ta riga ta dawo mai bayan ta kammala karatun, ita kuma da ciwon HIV ta dawo. Haka kuma ko da take makaranta ciwon ya fara cin ƙarfinta, baban bai sani ba. Ta kammala karatu, ta dawo mai da takarda cewa ta gama digiri, ba a bar duniya ba yarinyar ta rasu. Ta riga ta ban mai kwalin, kwalin bai mai amfani ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ya samu dace. Alga ta malam, mu je ta gaba.
Amma akar makalla, wata ta ɗan yi tambaya ta ƙasa-ƙasa, amma ba a je sosai ba. Batun da ka ce yarinyar da ta dawo HIV ya kama ta, shi ma amma duban ana samun HIV ne?
Ana samu ko ba hanya bace ta saban Allah. Bal ma hasali ai masana sun nuna cewa asalin cutar HIV daga wannan gurin ta taso. Domin duk lokacin da aka sauya ma abu ɗabi'ar da Allah bai yi shi a kanta ba, to dole sai ya haifar da matsala. Kamar yadda yanzu ake samun matsala na akwai matan da za ku ga cewa ana amfani da su, a amfani da su ta gaba da baya. Kuma manzan Allah ya hana, ya ce kada ai, kuma ya ce Allah ya tsine ma duk wanda ya sadu da matar shi ta dubura. Kuma wallahi akwai masu yanzu, akwai masu yi. Ku bincika da kyau za ku gani yanzu akwai matan da saboda saduwa da su ta wannan ɓangaren an lalata musu baya, wallahi wasu ba sa iya yawo sai da famfas. Allah ya kiyaye.
Mala, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Tambaya ta biyu kuma ita ce ta ƙarshe, kamar yadda muka faɗa dama tambayoyin ba su da yawa. A da ke malam bako ne a wannan gari, amma dai ya zama ɗan gari. Kuma muna fatan a duk da Allah ya kawo malam wannan gari, to muna ɗaukansa a matsayin ɗan gari ne insha Allah ta'ala. To akwai wata al'ada da.
Ita mai wannan tambaya ta rubuto, wanda alal haƙiƙa tana ciwa 'yan gari tuwo a ƙwarya sosai, tana janyo mutuwar aure, tana janyo rashin jituwa da mummunar matsananciyar gaba ta ɓangaren ma'auratan guda biyu, ta ɓangaren iyayensu da danginsu, kuma ya zama wani abu ne na gori da za a yi ta rigingimu a kansa. Shine matsala ta gara. Idan an haihu, dangin miji suna sa rai bayan waɗannan wahalhalun da malam ya addu'a ga dangin mata da suke ta wannan ƙoƙari, to idan matar ta haihu ana sa rai kuma za a yi gara, a yi buhunhuna da kwalayen taliya da wasu abubuwa dai na al'ada, da jarkan mai da waye, abubuwa dai ne na al'ada na gara da ake bayan an yi haihuwar fari. To wannan ɗin rashin yinsa ko an yi kaɗan, to yana janyo matsaloli wajen kaiwa ma tukuicin da za a bayar, ana samun matsaloli. Shine suka ce a ja hankali.
To Waye ya ce dole sai kun yi? A bari mana. Duk wanda zai zo ya aure ƴarku, kafin ya aure ta ku faɗa mai ga condition ɗin, sai ya zama almuslimuna alame. Shi ɗa idan aka haife shi, asali haƙƙi ne ga iyayen wacce aka yi haihuwa su kula da ɗan, ko haƙƙi ne ga uban ɗan? To don me za a zo abin da ba wajibin wani ba a ɗora mai, sannan wanda shi wajibin ya hau kanshi a sauka daga kanshi? Allah ya ce wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ga wanda aka yi mahaihuwa, wajibi ne shi ya ɗauki nauyin abin da aka haifan masa. Na faɗa na ce abu ne kawai ake yin sababi na taimako. Asali ita yarinya iyayenta na masu wannan na taimako ne, daga baya sai aka fitar da shi daga taimako, sai koma babu dole. Idan ba a yi ba akwai matsala. Kuma yanzu dan Allah, idan an gama biki, ga wahalar da aka sha ta biki wacce iyaye suka yi, wani lokaci za ku ga ba a shekara an yi mai. To yanzu ku kaddara watakila uban yana da wasu 'ya'yan a gidan aure, ba ita kaɗai ba, ita wannan sai aka yi wannan haihuwa. Yanzu haka kuma zai sake dawowa, kowa sai ya mai irin wannan. To shi yasa in ba a cire irin waɗannan al'adun ba, wala ba za mu daina fuskantar da an fahimci tana kawo ma aure tannaki. Wannan abin akala gaba ta mala, ya kamata a ce ku da kuke alƙalai da hukumomin gari su shiga a kashe wannan abu. Wala shine zaman lafiya mafi ƙaranci. Ko da iyaye sun ga dama sun yi gara ta aure, to ya zama doka cewa wani ya sani in an haifan maka ɗa, ka ce kana jiran buhun shinkafa da man gyaɗa da manja, sai ka ce mai daga gidan iyayen yarinya. Wannan abin ya kamata a ce an kashe shi. Ka sani cewa ɗaya daga cikin hikimar da yasa aka samar da notice na wata 9 kafin mace ta haihu, don kai uban ɗa da aka yi ma kai ciki ka shirya ma abin da aka ɗaukar wa cikin ne, ba an haihu ba kuma kana jiran wani ne zai zo. Saboda haka Allah taimaki mai shari'a. Lallai muna ganin cewa wannan abin akwai buƙatar hukumomi su shiga ciki tare da gudunmawar malamai don maslahan auren ya ci gaba da zama. A cire garan ya fi a bari wannan abin na al'ada ya shiga ba, aure ya ci gaba da mutuwa. Kun ga wani abu yanzu da muka binciko muka gano, kun san cewa hatta mutuwar aure yana daga cikin da lalacewarsa, yana daga cikin abin da yake taimaka ma wajen abin da ya shafi harkar tsaro a ƙasa take samun matsala. Ta wace hanya? Yanzu 80 cikin 100 naku ba ku da tsoron Allah akan 'ya'yan da ba ku ka haife su ba. Wannan yana cikin jarabawa. To yanzu mutum ne ya auri mata guda huɗu a rayuwar shi, ya rabu da su, ko shida ko 10. Idan ya rabu da su, kowace kuma watakila tana da 'ya'ya biyu ko uku, wani ɗaya. 'Ya'yan na komawa gidajen iyayen mata ne ko suna zaune a gidan shi ne? Kun ga suna zaune a gidan shi ne ko? To duk ko lokacin da 'ya'ya suka yawaita a gida, a gidan da babu iyayensu mata, to za ku ga akwai matsala. Kulawar da ya kamata a ce sun samu a rayuwa ta su zama mutanen kirki ba sawa. To daga nan in suka fito waje, tun da ba wanda zai kula da su kulawar da ya kamata zama mutanen kirki, wala shikenan sai su zama matsala a unguwa.
Da sun zama matsala a unguwa, sai su zama matsala a gari kuma. Wannan yana ciki. So saboda haka in gwamnati ta fahimci wannan, a taƙaita hanyoyin da aure za su dinga mutuwa, to zai taimaka hatta wajen taƙaita abin da ya shafi 'ya'yan da za su haifa, za a haifa waɗanda za su zama da yawan da ba a da control a kansu, wanda za su zo su zama matsala ga al'ummar gari farko tukunna kafin su zama matsala ga ƙasa. Wala wannan shine shawarar da mu muke bayarwa. Tunda kun fahimci abin yana kawo muku matsala, to a bi hanyar da za a kashe shi. Ɗaya kenan. Sannan mutum ya zo zai auri ƴarku, ya zama kafin a yi auren ya zama al-muslimuna ala muna kan shar'i. Za mu baka ƴaƴi kamar yadda ba mu nemi kai kai mana wani abu ba, to abu kaza da kai kake ganin ya kamata mi maka, ba za mu iya yi ba dan shari'a ba ta ɗora mana mi maka ba. Shikenan kawai. In ya yadda yana son ta, a yi shi a rubuce, kada wani abu ya je ya biyo baya ya ga cewa yana shi. Yasa kullum nake cewa duk sanda ka bar mutum ya ɗauki wani abu wanda ba haƙƙin shi ba, to daga baya sai kun samu matsala da shi. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Akwai lokacin da ba ma gane bambanci tsakanin kyautatawa da wajibi. Lala abin da iyaye suke yi wannan, in an haihuwa a ɗauki garan nan akai, asali wajibi ne ko kyautatawa ne? Amma kun ga yanzu ya tashi daga kyautata ya koma mai wajibi. Ita ce babban matsalar. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? To shikenan, ina ganin in ba wani abu, in kana da wani ƙarin bayani da za ka yi mai shari'a, ka zo ka yi. In kuma babu, shikenan, sai mu addu'a sai mu tashi. Kowa da buƙatarsa ta alheri, Allah ka biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari, Allah ka raba mu da shi. Na alheri kuma, Allah ka haɗa mu da shi. Kowa da buƙatarsa a nan gurin, Allah maɗaukakin sarki ya biya masa. Wanda suke so su yi aure suna neman mazaje na kirki, Allah ka ba su. Wayanda kuma suke da matsaloli a gidajensu na aure, Allah ka kawo musu da matsalolin. Wayanda ba su da matsaloli kuma, kada Allah ya kawo musu matsalolin. Wacce ita kaɗai ce a gidan mijinta, to muna roƙon Allah ya ba mijinta dama su zama su biyu. Ba kwa san wannan addu'a ne? To shi ne ai. Saboda haka a wayanda suka karkace a cikin ‘ya'ya, Allah ka dawo da su kan hanya. Wayanda ba su karkace ba, Allah maɗaukakin sarki, Allah ya hana su karkacewa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Allah ka amintar da mu daga kowane irin tsoro na duniya da lahira. Allah ya shirya mana ‘ya'yanmu gaba ɗaya fiye da yadda muke ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana laifuffukan mu fiye da yadda muka yi tuba, ya ba mu aljanna a lahira fiye da yadda muka yi aiki a gidan duniya. Allah madaukakin sarki ya hana mu jin kunya duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi.